Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da gwamnatin tarayya ke ci gaba da ciwo bashi domin cike gibi kan kwantan ayyukan da al'umma ke sa ran gani daga gare ta. Masana tattalin arziki na hangowa gwamnatin hanya mai ɓullewa ta hanyar baiwa jihohi cikakken damar tattara kuɗaɗen shiga. An zargi 'yan hamayya da yi wa gwamnatin jam'iyyar APC zagon ƙasa wajen kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ke barazana ga rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a faɗin wannan ƙasa. Da alamu reshe na shirin juyewa da mujiya kan buƙatar da majalisar dokokin jihar Kano ta shigar na tsige shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga Alhaji Abdulrazak Datti Salihi. Duka da ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Bari mu faro shirin da batun matsalar tsaro da ke ci gaba da zama wani babban ƙalubale ga al'umma da kuma gwamnatin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Matsala ce da ke addabar kusan dukkanin yankuna in banda 'yan kwanakin nan da jami'an tsaro ke ɗaukar tsauraran matakan tabbatar da zaman lafiya domin cika umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Har ma dai akwai wasu mutane da ke ganin sun yanke ƙauna da ganin mafarkin shugaban ya tabbata. Bisa yadda suke ganin a kullum ana maganin ƙaba ne, amma kai yana daɗa kumbura. Batun da Honorable Tahir Ahmed Mai Wudadu ke ganin cewa duk wani ƙalubale da ake ganin jami'an tsaron na fuskanta, to bai wuce aikin masu yi wa gwamnatin tarayyar zagon ƙasa ba.
Mai girma ministan tsaron Najeriya ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen tun wuri mutane su fahimci cewar sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da gwamnati da al'umma wajen tashi tsaye domin yaƙar waɗanda suke ƙoƙarin su tayarwa da al'umma hankali. Amma mutane sun gaza fahimtar irin wannan, suke ƙoƙarin kamar su dinga yi wa gwamnati shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sabotaging da nufin cewar za su mara wa iyayen gidansu baya, watakila su yi amfani da irin wannan tunanin na wannan gabar wajen tugunzuma hankalin al'umma a shekara ta 2023.
Kai a karan kanka baka kalli inda ta gaza ba a harkar tsaro?
Yanzu da gwamnatin ta tashi, mai girma ministan tsaron Najeriya ya hoɓɓasa wajen ganin cewar an duk karkaɗe wani bandit a cikin ƙasar nan wajen kawo ƙarshen fitintunin da suke faruwa a wasu jihohi irin su Zamfara, Maiduguri, Sokoto da waye. Me yasa su 'yan siyasar ba za su zo su ce sun yaba wa mai girma ministan tsaron Najeriya General Bashir Salihu Magashi akan wannan abin ba? Kin ga shi yake nufin cewar a'a, wata bara ce ta kai su gurin ba a ba su ba, suke tunanin cewar bari su fito su yi attacking din mai girma ministan tsaron Najeriya.
Honorable Tahir Ahmed Mai Wudari kenan, hadimi a gidan ministan tsaron Najeriya General Bashir Salihu Magashi. Baya ga matsalar tsaron kuma sai batun tattalin arziki da a gefe guda gwamnatin ke faɗi tashi na cikewa wagegen gibi domin gudanar da ayyuka ga al'umma ta hanyar ciyo bashi a sassa daban-daban na faɗin duniya. Ko da dai Malam Bahaushe na yi wa bashin kirari da cewa hanji ne yana cikin kowa, amma ga masana tattalin arziki na ganin bashin na iya zamewa Najeriya guba, musamman wajen rashin yin duba na tsanaki ga dalilai da kuma hanyoyin kashe kuɗaɗen, wanda tuni rahotanni ke tabbatar da Najeriya ta shiga cikin jerin ƙasashe 10 da bashi ya yi katutu a faɗin duniya da yawan kuɗi sama da dala biliyan 11. Sai dai alamu na nuni da cewa wasa farin girki, la'akari da buƙatar shugaba Muhammadu Buhari a 'yan kwanakin nan kan majalisar wakilai ta sahale masa ciyo wani bashin kuɗaɗen na dalar Amurka fiye da miliyan 4,000 domin gudanar da waɗansu muhimman ayyuka. Ayyukan da waɗansu jihohi ke ganin matuƙar za a sahale musu karɓar harajin BAT da ake ta takaddama tsakaninsu da gwamnatin tarayya, to da tuni an huta da batun yawan ciye-ciyen bashin da ke neman zamewa ƙasar ɗan zani mai wuyar ɗaurawa. Sai dai abin tambayar shine, shin ko karɓar harajin cikin gida na iya zama mafita kan matsin tattalin arzikin da a kullum ƙasar ke faɗawa? Ga Alhaji Sani Yawu Babura.
Shi harajin cikin gida bai wuce zancen pay as you earn ba, wato harajin da kowane wata, sannan kuma da personal income tax wanda ake cazar masu sana'a, sauran dai jama'a dai gaba ɗaya, yan kasuwa ne waɗanda suke da income. Sai kuma zancen harajin duk da ministries ne na cikin jiha suke samu, kamar irin su Ministry of Land ne, Ministry of Commerce, duk dai ministry. To duk waɗannan shine ake kira internally generated revenue. Abin da zai kai ya zamanto a ce har majalisa ta haka, sun yi la'akari da wasu abubuwa ne kamar haka. Alal misali, za a ga cewar jihohi da yawa a shekara uku nan da suka gabata, shekarar 2018, 2019 da 2020, za a ga cewa alal misali ƙananan jihohi ma kamar irin su Ebonyi, daga biliyan 6 a 2018 ya tafi zuwa biliyan 7.5, ya tafi zuwa biliyan 13.59 a shekarar 2020 kenan. Kaga karuwa yake. Jihar Borno haka, jihar Taraba haka, Kaduna ma haka, daga biliyan 29.4 a shekarar 2018 zuwa biliyan 44.9 a shekara 2019 zuwa biliyan 50.7, kaga nan ma haka. Amma Kano a shekara 2018 biliyan 44.1 ne, da 19 sai ya ragu zuwa biliyan 40.6, a shekara ta 2020 sai ya dawo biliyan 31.8. To kaga wannan abu ne wanda yake ba daɗi, wanda yake tilas ba za a kuma ba wata jiha da za ta zauna wanda da waɗannan kuɗaɗen su ake tafiyar da gwamnati.
Alhaji Sani Yawu Kwabar kenan, masanin tattalin arziki a wannan ƙasa. Batu ne kuma da kai tsaye ke da alaƙa da halin da hukumar harajin jihar Kano da ke amsa sunan cibiyar kasuwanci ta samu kai a 'yan kwanakin nan. Da har ta kai a ranar Talata da ta gabata, Majalisar Dokokin jihar ta buƙaci da tsige mata jagoran hukumar Abdulrazak Datti Salihi a ƙasa da awanni 48. Sai dai kuma a ra'ayina SA Rabu Woman Leader na ganin jagoran majalisar ya bar jaki ne kawai yana dukan taki.
Mu zaɓe ku tun da kuka tafi kuke ɗumama kujera, baka fito kana gaya wa al'ummar jihar Kano ga abin da aka yi na ci gaba ba. Kawai sai mu ji ka kana kiran a cire shugaban rabenu, an ba da 24 hours da yake. Wai shin yaushe ma ka zama ɗan rediyo ne? Mun tantance ka.
Ma ba zaman aikinsu suke yi ba, wanda shine abin dama da aka tura shi wancan zaure.
Yanzu duk wannan matsatsin da al'ummar jihar Kano suke ciki, 'yan majalisar nan ba ku taɓa yin magana ba, sai dai a jiyo ku kuna kara muradanku. Inda kwalabati ga ta nan a lalace, tituna zaka tafi wani titin dan majalisar nan da kake magana, akwai titin da idan yanzu mota ta shiga, wallahi ana damunan nan sai ta kafe. Tuntuna ake so ka zo. Mu fa mu ne gwamnatin nan, mu muka fito muka kafa layi muka zaɓe su. Su fa su ne a haƙu fa, ba mai girma gwamna ba. Sun zo da ƙudurin ne. Shin shi sai dai buƙatar ku shine abin da za ku fito karewa? Mu zargin da muke yanzu ma akan buƙatar su, wannan shugaban majalisar ka fito kana wani ga karkare murya. To da wannan ma nake kira da shugaban hukumar haraji, lallai lallai ne ka matsa da karɓar haraji, kuma duk gidajen man da suke garin nan wallahi an fara karɓar haraji kenan, ba za a fasa ba.
SA Rabi mai woman leader kenan, kallabi tsakanin hulunan gandujiyar Kanawa. Da wannan kuma masu sauraro, kai tsaye bari mu waiwai irin kallon da al'umma ke yi wa wakilansa a zauren majalisar tarayya. Rabi mai waya Limawa daga karamar hukumar Tarauni ne ke tabbatar da cancantar wakilinsu, wato Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, a wannan yanki.
Wanda yake nuna cewa yadda muke ganin sa baya bacci idan ya dawo nan gida, haka ma Abuja baya bacci wajen ya ga ya fitar da karamar hukumar Tarauni da jihar Kano da Arewa kunya ga baki ɗaya.
Menene abin godiya ga abin dama da kuka tura shi yake nan?
To ai akwai waɗanda aka tura kaji busi ba, to shi da yayi kaga ya kamata tunda an fito an faɗa, mu kuma mu zo mu yabe shi, tunda haka ake son wakili ya zama. A baya ai ba mu samu haka ba ne, shi yasa yanzu da yayi muke ƙarfafa shi wajen mu yaba masa.
A baya yaushe ke?
Waɗanda suka yi wakilci a baya, mu a Tarauni ai ba mu ga haka ba. Duk sanda zaka ji irin wannan sakamako, ba mu saba mu ji na Tarauni ya kasance a na farko farko ba.
Ko dai a bayan ne ba kwa bibiya ne ku ga alƙalman da ake fitarwa na su sauran wakilan naku?
Dukkan abin da yake faruwa karamar hukumar Tarauni ai muna bibiya. Wannan ma bibiya ce ta sa ai muka zo domin mu yaba masa. Kaga gina makarantu, akwai titina bila adadin, ba wata mazaɓa da Honorable Hafizu Kawu bai wani aiki wanda za a zo a gani, ko asibiti ko haska wannan unguwannin ko kuma titina ko kuma siyan makabarta da sauran makarantu.
Matashi Rabi mai waya Limawa kenan, ɗan jam'iyyar APC daga karamar hukumar Tarauni. Yankin da aka ce waɗansu matasa sun gudanar da wani gangami domin nuna goyon baya ga gwamnatin jihar Kano kan ƙudurinta na cike wani fili domin samar da filin gina makaranta. Yayin taron nema aka jiyo dattijan jam'iyyar APC Alhaji Talle Mai Unguwa na yabawa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan wannan yunkuri.
Idan dare ya yi wari, mutane ba sa iya bacci wallahi. Saboda haka a yanzu da muka samu wannan gata, Mai girma gwamnan jihar Kano da izo yi mana wannan tsari na a zo a gina makaranta a wannan waje. Bayan wannan muna gode masa akan abubuwa da yawa da yake wannan karan kuma ta taro. Bayan wannan akwai fili a gaba, har yanzu ana zuwa bola tana wari, kuma gashi mai girma gwamna ya zo ya sa za a gina mana police station, kuma an gina yana aiki a tare a wannan wuri, amma wari da ɗoyi duk da sanin da aka kawo aka ce zo zauna nan wurin, idan toyi hancinsa idan ya tafi sai ya nemi anda za a yi masa transfer. Muna roƙon mai girma gwamna da a ɗauke wannan bola daga wannan wuri domin samun lafiya da wayannan mazaɓu guda uku. Bayan wannan muna gode wa shugaban akan abin da yi mana na wannan jagoranci na je a tabbata an yi makaranta.
Ba wai ga Alhaji Talle mai unguwa kaɗai ba, shi ma Sunusi a wuci Gwammaja daga yankin ƙaramar hukumar Dala ya zo domin yaba wa gwamnan Kanawa bisa yadda ayyukansa ke shiga lungu da saƙo na jihar.
Irin waɗannan aikace-aikace da Kanawa suke gani loko da sako, shi yasa ba su da wata jam'iyya da za su zaɓa irin jam'iyyar mu ta APC, kuma ƙarƙashin jagora madugun jam'iyyar APC Gandujiya da Abdullahi Umar Ganduje da irin su Murtala Sule Garo, kwamishina mai albarka. Duk irin waɗannan kuma aikace-aikacen ma da kake ganin ana yi a jihar Kano, to bisa sa halewa shawarwari ne irin na mai girma kwamandan yaƙi.
Amma anya a ce wala Allah al'ummar jihar Kano gaba ɗaya APC za su zaɓa, duba da cewa APC da suke ganin kamar gwamnatin ta sauka daga kan layi?
A'a, to wanne layi ta sauka, Alaji? Ai wannan duk masu zuwa su ce an sauka daga layi yan adawa ne. Kuma in ka kula yanzu a nan jihar Kano fa yanzu APC mun haɗiye kowa, domin babu magana duk kana jin su a rediyo, ai sai ka ji su ba APC ba, su ba PDP ba, saboda ba za su iya sukar gwamnatin ba saboda ɗimbin ayyuka da ake yi. Mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi mutumin arziki ne, kuma dama burin mu yanzu mutanen jihar Kano da ƙasa baki ɗaya mu samu matasa, shi yasa muka zo muke yaba masa. A ci gaba da yaƙi, mai girma kwamandan yaƙi, yaƙi sai da kai.
Matashi Sunusi a wuci Gwammaja kenan, shugaban Ganduje Murtala Media Forum. Ko da yake a ra'ayina Lawan Abba mai takalmi bayan yaba wa gwamnan yana ganin akwai buƙatar a ɗan ƙara sassautawa ƙananan hukumomi. Domin ta haka ne kaɗai ya ce za a ci gaba da wanzar da ayyuka a lungu da saƙo na faɗin jihar.
Bisa yanda aka sahale wa ciyamomin mazaɓu 44 maɗuɗan kuɗaɗe suke ayyukan alkhairi a mazaɓun mu, gashi nan wasu suna ginin kwatoci, wasu suna gyaran tsofaffin kwatoci, wasu suna ginin masallatai da islamiyu. Kuma da wannan nake kira ga mai girma gwamna da a sake sahalewa ta ƙarƙashin ofis ɗin kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo. Wannan malaria da ake yi, babu shakka talakawa suna cikin wahala. Idan ka je asibitocinmu da kemis kemis na cikin unguwanni, gaskiyar lamari zazzaɓin nan yana wahalar da talaka. Da wannan nake kira da a sahalewa ciyamomin nan su ɗebi kuɗaɗen lokal gamma su je su sai maganin nuka su kai asibitocin mu, sannan kowace mazaɓa su ware wata santa ko kuma wani kemis da za a riƙa ba talaka magani. Domin yanzu magana ake ta talaka su je su sabunta ƙuri'a. Idan fa talaka yana zazzaɓin malaria, babu magana ya sabunta ƙuri'a. Kuma wannan kira ya kama da ciyamomin mu da SASA da advisozi har zuwa 'yan majalisar tarayya da na jiha, kowa ya fito a taimaki talaka, domin duk wannan abin da ake yi ana yi ne don talaka.
Lawan Abba mai takalmi gandun albasa kenan daga yankin karamar hukumar birnin Kano. Sai dai kuma ana yaba wa gwamna Ganduje ne a lokacin da kasuwar buƙatar gadon ɗarewa kujerarsa ke ci gaba da kankama a tsakanin mabambanta ɓangarorin siyasar Kanawa, har ma dai da a wannan lokaci 'yan gwagwarmaya ne a majalisar tuntuɓa ta matasan Arewa suka yi wani tattaki tsakar gidan siyasar AA Zaura domin ƙulla alaƙa ta nema wa matasa makoma. Gana wadda matasan ba su gusa ba har sai da suka yi habzi da gudunmuwar kuɗi har naira miliyan 1, kamar yadda saƙon ke fita ta hannun Honorable Yahaya Adamu Garin Ali.
Alhamdulillahi, AA Zaura mutum ne matashi na matasa wanda a kullum burinsa shine ya tallafa wa rayuwar matasa da al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Wancan karo kun zo a gabanku aka yi irin wannan hidima, to kuma gashi yau kun dawo domin jaddada buƙatar zuwansa, kuma ya tabbatar da zai zo domin ya halarci wannan taro. Shi yasa ma ya bani naira miliyan 1 don na baku lakadan ba ajalan ba. Yanzu haka ina mai farin cikin gabatar da gudunmawa ta naira miliyan 1 daga hannun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ga Ambasada Zaid domin gudanar da wannan taro da za ku yi ranar 18 ga wata a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano kenan.
Honorable Yahaya Adamu Garin Ali kenan, Darakta Janar a siyasar gidan AA Zaura. Shi ma jagoran matasan majalisar matasan Arewan, wato Ambasada Zaid Ayuba Alhaji, ya yi godiya tare da fayyace alƙiblar da suka sanya a gaba.
Kuma a wannan shekaran taro ne wanda zai yi mai da hankali akan abu uku. Na farko, illolin shaye-shaye da hanyoyin da matasa za su bi wajen Ba da gudunmawarsu. Na biyu, hanyar da za mu bi domin rage raɗaɗin zaman banza da rashin aikin yi. Na uku kuma, wani irin gudunmawa za mu ba da a ɓangaren harkar tsaro domin a samu sauƙi a wannan taɓarɓarewa ta rashin tsaro. Kuma shi Honorable AA Zaura mun ba shi takarda wacce ta shafi makomar matasa a harkar siyasar Najeriya, kuma cikin ikon Allah ya yarda ya karɓi cewa lalle zai zo wannan taro kuma zai gabatar da muƙala akan wannan abin nan da muka bashi. To bacin haka, muna son za mu yi amfani da wannan dama domin mu gode ma shi Honorable Yahaya Adamu Garin Ali da irin ƙoƙarin da ya mana wajen ganin ya samu shi Honorable ya tallafa ma wannan taro da abin da zai iya taimaka ma wannan taro don mu samu mu yi shi lafiya. Tallafi da ya ba mu har na naira miliyan 1. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ba wai ga 'yan gwagwarmaya irin su Ambasada Zaid Ayuba Alhaji ke godiya ga AA Zaura kaɗai ba. Shi ma Malam Usman Sadiq makamanciyar wacce ziyara suka kai wa Honorable Garin Alin domin nuna godiya bisa gudunmawar da ya bayar yayin saukar karatun Alƙur'ani a makarantar Qira'atul Qur'an da ke kan tudu a ƙaramar hukumar Dala.
Mun kawo wannan ziyara ga mai girma Alhaji Haya Garin Ali. Dalili na farko shine mu godiya tare da addu'a fatan alheri duba da gayyata da muka yi masa da kuma mai girma AA Zaura wajen sauka Alƙur'ani a makarantar Qira'atul Qur'an wata Tajwid kan tudu. Ɗalibai guda 74 ne. Cikin wanda suke sauka akwai masu saukar Warshu, akwai masu saukar Hafsu. An ba wa makarantar mu kimanin naira 200,000. Mun karɓi wannan kuɗi lakadan a madadin shugaban makaranta da uban makaranta da 'yan kwamitin makaranta. Mune wa girma AA Zaura addu'a da fatan alheri, sannan shi kansa mai girma Honorable Alhaji Haya Garin Ali mune masa fatan alheri, mune masa addu'a Allah ya biya musu bukatunsu, ya tsare musu dukkan abinki. Kuma mutane sun yaba da irin yanda aka amsa gayyatar. Kusan mai girma Honorable Yahaya Garin Ali ina daga cikin na farko wanda suka ba wannan makaranta tallafi lakadan ba ajalan ba, don haka mutane suke ta sa albarka.
Malam Sadiq Usman kenan, malami daga yankin karamar hukumar Dala. Sai dai ga mutane irin su Alhaji Babba daga Baukafa tarihin karamar hukumar Kabo ba su taɓa ganin ayyukan raye ƙasa kamar wadda Sanata Barau Jibrin ke shimfiɗawa ba.
Tun da aka ba da yancin karamar hukumar Kabo ba mu samu mutumin da ya zo yana yin aikace aikace a zahiri yanda hannu ya taba, ido ya gani, kafa ta taka sama da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ba.
Ina sauran 'yan siyasa karamar hukumar taku ta Kabo?
To 'yan siyasar karamar hukumar Kabo mu san da suka laɓe ba, domin mu dai wanda ya mana shi za mu faɗa. Irin aikace aikacen da mutumin nan yake ya zama shaida kuma ya zama abin gani a ido, domin lungu da sako na mazaɓu guda 10 yau in ka je Kabo ka san shekara 10 sai ka bata a yanzu sakamakon irin ta gomashin aikace aikacen da yake yi. Ko mai girma sanatan nan ba iya Kabo yake ba, a santure ɗinsa Kano ta Arewa lokacin 13 ba inda zaka shiga lungu da sako yayi aikace aikace. Akwai wuta da ya kai Garangiya, akwai wuta da ya kai ƙauyen Mawuta gidan kakanninsa, akwai titi da yake daga ƙauyen Mawuta zuwa garin su zuwa Kabo. Wannan ita ce asalin mahaifar mai girma sanata, kuma aikace aikacen nan a zahiri ga sunan kara tsaye ba wanda bai san su.
Amma ina dan majalisar jiha na tarayya da sauran wakilan ku? Ka ce duk ba wanda yake yin abin da shi yake yi.
Mu ci giya su ma muke, domin babu abin da suka zo suka yi. Kwanaki can na zo na ce ina kalubalanta duk wanda yake karamar kuma Kabo zo ya ga min aikin waɗannan mutanen, ba a zo an faɗa ba. Yanzu ma ina ƙara cigiyar su.
Yayin da Alhaji Babba Diga Bauke yabawa ga tarin ayyukan sanatan Kano ta Arewa, sai ga Musbahu Tiranci na cewa daga rana irin ta yau ya dan kwafar da tafiyar siyasar gidan Barau Jibrin ɗin, ko ina Musbahun ya karkata?
Na koma gidan Kwamanda Murtala Sulangaru da ɗan sarki jikan sarki Abdullahi ba. Dalili kamar a Kumbo ka ɗauki Alhaji Jafar da ɗan Maliki, kima Alhaji Jafar da darajarsa da bautar da yake wa jama'a bai kamata ɗan Kumbotso ya watsa mai ƙasa da ido ba. Ka duba arzikin da Allah ya masa da daraja da ni'ima ta duniya, amma kamar ni da ciyaman ka kalli Alhaji Hassan ko baka kalli komai ba ka kalli darajar mahaifinsa, bautar da yau Kumbotso da al'umma su dukar da kansu ce musu bahu ga ra'ayin da muke aiko in dai ɗa ne ya ci kaɗa bata kamata a ce ka watsa musu ƙasa ida akan ra'ayin duniya da ba na lahira ba. Ko misali in ka duba Alhaji Murtala Sulangaru shi yake bin ɗan Kumbotso bashi, ba su suke dubinsa ba.
Kamar ya?
Akan rigimar tsaye da lawan ɗan takara, ba dan Murtala ba wallahi ba za a tsaye da wannan ba. Na gaba in ka kalli irin Alhaji Jafaru, alaƙa ta da shi an fi shekara 20. Alhaji Hassan alaƙa ta da shi mun fi shekara 19, ko mun ɓata sai mun shirya. Amma ka duba waɗannan mutanen da na safa ma me nake da shi zan ba su a duniya, suka ga mutunci na suka ce ga ra'ayinsu, aiko bai kamata a ce na watsa musu ƙasa da ɗaya ba.
Musbahu Turanci kenan, ɗan jam'iyyar APC daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Amma ga matasan jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Gwale kuwa, Ismail Murtala Zawa'i ne ya zo ɗauke da wani koke kan waɗansu mutane a yankin da ya ce sun tasar ma hana su rawar gaban hantsi Kan siyasar gidan Sanata Barau Jibrin ɗin.
Muna kira ga jami'an tsaro su tsaya su yi aikinsu na kare rayukan al'umma da dukiyarsu, musamman jami'an tsaro na karamar hukumar Gwale, kada su ɗau side a tsagin siyasa, domin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya sanata ne wanda yake yin doka a ƙasa, kuma shine ciyaman na kasafin kuɗi. Amma ba daidai bane wani mutum zikau ya ba wani jami'in tsaro umarni a shiga cikin ƙananan hukumomi, musamman karamar hukumar Gwale, ana cire signboard na Sanata Barau Jibrin Maliya.
Ina kuka ga ana yin haka kuma da sahalewar jami'an tsaro?
A jiya da daddare motar 'yan sanda ta Mandawari, wanda na zo gurin na tuntuɓe su, sun ce DPO Mandawari shine ba su umarni na su cire wannan symbol na Sanata Ai Barau Jibrin Maliya. A yau da safe tsohon shugaban karamar hukumar Gwale Kawo Idris Hausawa ya kira ni, ice in je in tuntuɓi DPO. To na je dubcin da safe da ni da Lawan Hagi da kuma Yusuf Chairman da kuma sauran shugabanni na tafiya Barau Jibrin na Gwale. Mun je DPO baya nan, mun samu ragowar 'yan sanda da suka wannan aikin. Muna ga kwamishinan 'yan sanda da ija hankalin duk wani kwamishina ko kuma duk wani DPO na cewa ya tsaya a aikinsa na kare rayukan al'umma da dukiyarsu. Siyasa ba ta su bace, su iyayen ƙasa ne. Duk garin nan ana sa symbol ɗin gwamna da shugaban jam'iyya da dukkan wani idace, to bari kuma sanata wanda yake yin doka a ƙasa. Symbol ɗin nan ra'ayi ne na al'umma waɗanda suke goyon bayan al'umma.
Honorable Ismail Murtala Zawa'i kenan, tsohon kansila a majalisar ƙaramar hukumar Gwale. Shi ma Murtala Gambo da Marguna ganin idan har akwai waɗanda suka san darajar Barau, to fa babu kamar mutanen yankin Kano ta Arewa, tunda dai kowa sha daɗin inuwar gemu ba kamar makogoro ba.
Jagorori na karamar hukumar Bichi, musamman zababben dan majalisar jiha da na tarayya, mu ba su gaya mana ba kan mi Barau Jibrin, don haka ba su raba mu da Barau ba. Muna tare da Barau Jibrin 100%. Kuma mai girma dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Bichi yana tare da kai mai girma sanata, mai girma dan majalisar tarayya yana tare da kai mai girma sanata. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Kano ga baki ɗaya a fito a rungumi tafiyar mai girma Sanata Barau Jibrin, domin ita ce alkhairi ga al'ummar jihar Kano. Domin na ga wanda yake nema ya haddasa fitina a karamar hukumar Bichi ya ɗauko wani ɗan takara na gangan, ko likitocin na sun ba da dama ya zo ya yi takara ne ya warke. Ka fito kai wa mutanen karamar hukumar Bichi bayani. In injiniyan kake, kai injiniyan, in kuma Murtala Silangaran kake, ka fito kai wa mutanen karamar hukumar Bichi bayani akan Murtala kake yi, domin mu mutanen injiniya ba ma tare da Murtala, domin ba yanda za a yi a kafasitin wa'annan 'yan takarar ka ɗauko Kabo ka haɗa ta da Garu, ba zai yiwu wani al'amarin.
Murtala Gambo da Margu kenan, ɗan siyasa daga yankin Kano ta Arewa. Sai dai kuma ra'ayina matasan mazaɓar Sani Mai Nage irin su Faruk Bello Baba, idan har ana magana ta kulawa da bukatun al'umma, ya zame musu dole su yaba wa jagoran Ganduje Murtala Sule Garo Support Group, wato Alhaji Sani Musa Mai Gwal, musamman yadda a kullum fatansa bai wuci ganin ci gaban karamar hukumar Gwale ba.
Da Kyankyan bai san matsalolin Sani Mai Nage ba, wa'anda ya ɗora jagororin su ba sa kula da al'amuran Sani Mai Nage. Dalilin haɗuwarsa da Alhaji Sani Musa Mai Gwal sai ya zamanto Kyankyan ya san Sani Mai Nage, har ma ya zo mana da alheri na yin titi wanda ya ɗauko daga Kwanar Ɗisu har zuwa Yan Dabino. Sannan Honorable Lawan Kyankyan ya biya wa wasu kuɗin magani na rashin lafiya wanda tiyata aka yi musu a asibiti, akwai wanda aka biya musu kuɗi na registration na makaranta, akwai wanda aka ba su tallafi na sana'a, jari da dai sauran abubuwa da yawa na alkhairi.
Amma wancan titi da kake batun cewa an ɗauko shi daga Kwanar Ɗisu zuwa Ɗan Dabino, a yaushe aka fara aikin?
Wannan ba a fara aikinsa ba, amma an shigar da ƙudurinsa. Akwai magani da ya bayar na marasa lafiya, domin akwai haƙora da aka sa na mutane wanda aka yi shi a nan makarantar Ƙofar Na'isa, aka sa wa mutum 250, wanda wasu an sa musu guda huɗu, akwai masu 15 ma a wannan lokacin an je an sa musu, wanda kuma a yanzu haka an yi cewar za a dawo za a ci gaba da wannan aikin haƙorin.
Faruk Bello Baba kenan, matashin jam'iyyar APC a mazaɓar Sani Mai Nage da ke karamar hukumar Gwale.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin mashiryin shirin Nasiru Salisu Zango da dukkanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Ibrahim Isaac Dan Uwa Rano, Khalid Shattima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan, Alhatu Zulaihat, Yusuf Aji da Umar Suleiman. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.